Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Tsananin Ƙiyayya, wanda marubuciya Khalisat Haidar ta rubuta. Tsananin Ƙiyayya kashi na ɗaya. Tunda ta ji furucin wan Abbanta na ƙarshe ta sakar masa kuka mai ƙarfin gaske. Ta kalli mahaifiyarta da ke goge hawayen da ke sauka a idonta, babu alamar dai za ta ce komai. Ta kalli Abba da fuskarsa ke haɗe tamkar hadari, shi ma ba ta samu ƙwarin gwiwar ce masa komai ba. Yayyinta maza biyu da ke falon babu wanda ya ce komai cikinsu. Ta dinga kuka da shashsheka ta kalli Umma wacce ta yi tagumi. Kallon kakarta da ke girgiza ƙafa ta cikin rawar murya ta kamo hannunta ta ce, "Don girman Allah ki ce su yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne, don Allah ki ce su yafe min, ni ban san wanda ya yi min haka ba." Kakarta wacce hannunta ta warce hannunta ta ce, "Ja can, ke har kin san sharrin shaiɗan alhalin ke ce shaiɗaniyar Nihad. Ai kafin ki ɗauko mana abin kunya, gwara tun wuri mu kunyata ki. Ki ce lallai ke sai kin zama mutuniyar banza abin da kaf zuri'a babu. Me yake burge ki da rayuwar 'ya'yan iska har wannan abu ya same ki haka?" Kuka kakar ta saki ta ce, "Allah mun gode maka, ka haifi ɗa ne kawai ba ka haifi halinsa ba. Yanzu me wannan kika yi mana Nihad?" Miƙewa Nihad ta yi tana kuka sosai ta fice daga falon. Direct ɗakinta ta nufa don ta san ko me za ta ce a falon nan babu wanda zai saurare ta. Tun da har Umma ma ta ƙi cewa komai, to babu wanda zai ce komai. Bayan ta shiga ɗaki ta rusa kuka kamar ranta zai fita. Ita abin da menene haka ya faru da ita? Yanda ta ga rana haka ta ga dare. Ga shi ta kasa yin sallah ko da raka'a ɗaya ne. Gaba ɗaya ta fice hayyacinta, tana fatan wannan a ce mafarki take. Ta yi fatan za ta farka ta ga mummunan mafarkai kawai take. Da asuba aka murɗe ƙofar ɗakinta, ta ɗaga idonta da suka kumbura tana kallon ƙofar, amma ba ta da niyyar tashi ta buɗe, har aka gaji da knocking aka bar wajen. Sai wajen ƙarfe 8 na safe tana zaune saman dadduma ta jawo wayarta da ƙyar, rabonta da wayar tun shekaran jiya. Gaba ɗaya ba ta son abin da zai haɗa ta da wayar ma, balle zuciyarta ta ƙara yin rauni. Yanzu ma da ta ɗauko sim card ɗinta take son cirewa ta karya. Miss call ta gani ya doshi 50 da messages da suka ninka kiran ma. Kowane message zance ɗaya ne a cikinsa. "Ke ce a social media Nihad?" Zancen kenan. "Nihad, me ya faru ne? Nihad, me yake faruwa? Nihad, wani abu ya faru ne? Bidiyon ki fa gaba ɗaya ya karaɗe yanar gizo." Fita ta yi daga inbox ɗin, hawaye mai zafi na sauka a idonta, ta buɗe WhatsApp. Shi ma dai duka saƙonnin ne har da bidiyoyi. Kashe wayar ta ta ciro sim card ɗin ta karya kamar yadda ta yi niyya, sannan ta jefar da wayar saman gado tana goge hawayen da ya ƙi tsaya mata. Wayyo, ina zan sa kanta? Ina ma a ce da za ta farka da ta ga mafarki kawai take yi da gaske. Tun shekaran jiya take fatan nan amma ta ƙi farkawa, wanda hakan ke ƙara tabbatar mata da gaske ne duk abin da ke faruwa. Babu wani zancen mafarki. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, ta kalli ƙofar sai kuma ta miƙe a hankali ta nufi ƙofar ta buɗe. Umma ta gani a tsaye, nan da nan wasu sabbin hawaye suka ciko idonta. Umma ta shigo ɗakin ta kulle ƙofar. Nihad ta bi ta da kallo har ta zauna gefen gado. Nihad ta ƙarasa inda take ta durƙusa ƙasa cikin sanyin murya ta ce, "Umma, don girman Allah ku rufa min asiri, kar a yi min haka. Wallahi zan iya mutuwa, ki yi wa Abba magana don Allah." Umma ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Nihad, kin yi latti, tun da har Alhaji Abubakar ne ya yanke hukuncin nan, ke ma kin san babu mai ja da wannan hukuncin nasa. Ke dai naki addu'a, mu ma kuma muna nan muna taya ki da ita. Ya kamata dai ko da a nan gaba ki kula, ki kwantar da hankalinki, komai zai dawo daidai insha Allah. Kuma ko ma waye ya aikata miki haka sai dai mu ce Allah ya shirye sa. Ta rushe da wani kuka cikin tashin hankali take cewa, "Na shiga uku Yanzu ba za ki iya ma Abba komai ba? Auren dole fa za su mun, Umma, ya zan yi da raina? Idan hakan ya faru na shiga uku na. Miƙewa Umma ta yi ta nufi ƙofa ta fita ta kulle. Kamfan Umma ta fita ta tadda Abba da ke zaune shi kaɗai. Kana ganin sa ka san ya yi nisa a tunanin da yake. Ta nufe shi ta ja ɗaya daga cikin kujerun wajen ta zauna tana kallon shi da damuwa ƙarara a fuskarta. Gaba ɗaya shi ma a dame yake. Ta kwantar da murya ta ce, "Damuwa ba shi ne mafita ba ranka shi daɗe. Ka yi haƙuri ka sa ma ranka salama. Allah ne ya tsara haka, sai mu gode masa mu ƙara gode masa kawai." Abba ya numfasa ya ce, "Ina tunanin aurar da Nihad yanzu ba shi ne mafita ba Sumayya. Amma injiniya da Hajiya ba za su fahimci hakan ba. Shekarunta 19, ga kuma wannan abu da ya faru. Ta ina za ta fara zaman aure ba ta gama mallakar hankalin kanta ba? Da za su sake shawara da ni da na ce musu gwara kawai ta tafi waje ta ƙarasa karatunta a can, ko da kuwa UK ne." Umma da ke ta kallonsa ta ce, "Wannan gaskiya ne, aurar da Nihad fa ba shi ne mafita ba. Amma ni dai shawara ta kar ka tofa wannan maganar nan yallaɓai. Duk yanda yaya ya yi wa Nihad daidai ne don ‘yarsa ce, kuma ran Hajiya zai ɓaci idan ka bijiro da wannan batun. Wai ta je waje ta yi karatu. Gani kawai za su yi kana goyon bayanta ne, naka kawai ido, sannan ka yi mata fatan alkhairi duk yadda suka yi da ita ‘yarsu ce, kuma ba za su yi abin da zai cuce ta ba. Tunda suka ce aure za su yi, to mu zuba ido, duk yadda suka yi daidai ne. Shawara ta biyu kuma kada ka kuskura yaya ya ce zai haɗa Nihad da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, balle ma ba na tunanin za a yi hakan. Kawai in case za a bijiro da wannan, gaskiya ka nuna a'a, don in har aka yi hakan zumunci zai tarwatse. Ka san su waye ‘ya'yan nasa da iyayensu, yara ne masu ji da kansu waɗanda ba sa rayuwa a ƙasar, don haka kar ka ma soma yarda. Don wulaƙantacciya za su mai da ‘yarmu. Ni yallaɓai yanda bidiyon nan ya tafi yake ta zagayawa, gwara kawai a samo wani da ba kowa ba, bawan Allah wanda ma ba shi da abin duniya, shi kaɗai zai iya aurenta ya rufa mata asiri su zauna lafiya ba tare da ya goranta mata wata rana ba. Bai kuma wulaƙanta mana ita ba. Kyau a ce ma a karkara yake rayuwarsa yallaɓai." Abba ya ɗaga kai yana mata wani kallo babu ko ƙiftawa ta ce, "Ato, Allah dai ya baka haƙuri. Ka samo wani ɗan sanata ko attajiri ka haɗa su kawai, hakan ma daidai ne." Tana kaiwa nan ta miƙe ta ce, "Allah ya rufe asiri ya tsare ‘yan baya." Daga haka ta bar wajen. Abba ya dafe kansa. Umma ta saka Abba tunani iri-iri bayan ta bar sa a wajen. Ta wani ɓangare tana da gaskiya, abin da ta faɗa gaskiya ne, babu wanda zai yi ma tayin Nihad ya amsa da farin ciki ko daɗin rai. Nihad ba komai ba ce, kawai dai ta yaudare su su ma a yanzu haka bai taɓa zaton haka daga gare ta ba, kuma ya yi da na sanin fifita ta da ya yi cikin duk ‘ya'yansa, ya yi da ya sanin nuna mata so ƙarara da ya yi kan sauran ‘ya'yan nashi. Amma alhamdulillah tunda abin ta yi ya tsaya iya haka. Shawarar da Umma ta ba shi kuma shi zai yi amfani da ita. Mai gadi ne ya buɗe gate jin ana horn Abba ya bi motar da ta shigo compound ɗin da ido har ya yi fakin. Yana zaune aka same shi cikin ladabi ya miƙa masa ledar da ke hannunsa ya ce, "Ga aiken Alhaji." Miƙewa Abba ya ce, "Mu je can falo, daga nan ka kwashi takalman da za a goge min ka ba mai gadi." Abba na gaba yana biye da shi a baya har suka shiga cikin babban falon gidan, sannan main falo ɗin Abba. Abba ya zauna ya ce, "Ka ɗan jira zan yi waya zan sake aiken ka ne." Mai gadi ne zaune a position ɗinsa tare da direba. Mai gadin ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ka kwa ji da abin da yake faruwa kuwa?" Direba ya ce, "Me yake faruwa?" Mai gadi ya bi harabar gidan da ido kafin cikin raɗa ya ce, "Ɗazu Saminu ya zo ya nuna min nima a waya, wallahi na gani." Direba ya ce, "Me ka gani?"
Mai gadi ya kai baki kunnensa cikin raɗa sosai ya ce, "Wallahi hoton tsiraicin fitsararriyar yarinyar nan ne duk ya bazu a yanar gizo, da idona na gani a wayar Saminu." Kai ba ka ganin duk gidan kamar an yi mutuwa? Ai duk gidan alhini suke, da yake ba ka da babban waya ba za ka gani ba. Direba ya kalle shi da kyau ya ce, "Tsiraici?" Mai gadi ya kwashe da dariya ya ce, "Tsiraici mana, 'yan kamfai da rigar mama kawai shi ne a jikinta, kuma hoto mai motsi aka mata. Duk halittar jikinta babu wanda bai fito ba malam, abin dai ba a cewa komai. Ni Alhaji ne ma yake ban tausayi don ya shiga damuwa sosai. Yana kallon mai gadin ya ce, "Kai a ina ka gani?" Mai gadi ya ce, "To jira ka ga ikon Allah." Yana faɗin haka ya nufi boys quarters da sauri. Ba a ɗau lokaci ba sai gashi ya dawo riƙe da wayar Saminu ya miƙa mishi. Amsa ya yi yana danna play a bidiyo, ko sakan 10 bai yi da kallon ba ya ajiye wayar gefensa yana kallon mai gadi. Mai gadi ya kwashe da dariya ya ce, "To yaya, mu ma da haka muka gani, Allah kaɗai ya san iyakar inda abin ya je, shi ma a wani group ne ya gani, har Facebook ya ce min ya gani. Ka ga daga yanzu sai dai ta ɗaga ma wasu kai ba dai mu ba." Dariya mai gadi ya ƙyalƙyale da ita sosai. Direba kam ya miƙe ya ce, "Ga takalma in ji Alhaji, idan Shushaina ya zo a bashi." Daga haka ya tafi boys quarters. Nihat kam tana kwance a ƙarshen gadonta ta kafa ma agogon da ke manne a bangon ɗakinta ido. Zuwa yanzu kam ta haƙura da kukan da take, amma kuma duk jikinta ya yi sanyi har ta mance rabonta da wani abu wai shi abinci. Babu wanda yake bi ta kanta a gidan banda Umma da ke shigowa ɗakin lokaci-lokaci. Amma har yanzu ba ta da ƙwarin gwiwar da za ta iya zuwa gun mahaifiyarta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ta ɗaga kai da sauri. Husna ce ta shigo ɗakin da sallama, fuskarta ɗauke da damuwa. Ta ƙarasa kusa da ita ta zauna gefenta, amma ta kasa cewa komai. Nihat ɗin ma dai ba ta ce mata komai ba. Husna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kar ki sa ma kanki wani ciwon ƙawata. Duk abin da ya faru da mutum a rayuwa dama Allah ya tsara hakan. Ki yi haƙuri da ƙaddararki, ki yi haƙuri, ki karɓi ƙaddararki, mai kyau ce ko kuma mara kyau." Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idon Nihat, ta Husna da ita ma har hawayen ya ciko idonta ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Nihat, ko ma waye ya miki wannan abin Allah ba zai bar shi ba. Tun a duniya Allah zai bi miki haƙƙinki ya saka miki." Nihat ta miƙe zaune ta fashe da kuka ta ce, "Ji nake kamar in kashe kaina Husna." Husna ta rufe bakinta da sauri ta ce, "Ki tuba, ki yi istighfari. Waye Allah baya jarabtar shi, kar kuma ki kuma faɗin haka, kowa da irin tasa ƙaddara a rayuwa, ki ɗau naki ƙaddarar da ta zo miki, insha Allah za ki cinye wannan jarabawar. Muna nan muna taya ki da addu'a, Allah ya rufe abin cikin gaggawa a daina yawo da shi a midiya. Nihat ta share idonta a hankali ta ce, Ta yaya zan farfaɗo daga wannan damage da aka yi min?" Husna ta ce, "Allah zai yi komai, ke dai ki ci gaba da addu'a. Wallahi ƙawata tun da na ga abin nan Allah ya sani. Baccin kirki na kwana 3 ban yi ba, amma ko ma waye ya yi mana haka, Allah zai mana sakayya daga wajen shi." Nihat ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Kuma fa wai aure uncle ɗina da inna suka ce za a yi min." Husna ta zaro ido ta ce, "What? Aure? Wani uncle ɗin ne yake magana haka?" Ta ce, "Abban su Hamid." Nihat ta gyaɗa mata kai. Husna ta riƙe haɓa ta ce, "Amma dai ki yi haƙuri Nihat, yanzu duk rashin jin su Zinat da Pinky da suke yi bai gani ba sai naki. Duk abin da suke yi babu wanda ya hango nasu sai naki. Lallai kam an ce laifi tudu ne. Kawai saboda wani azzalumin ya je ya yi posting ɗinki haka shi ne za a ce za a yi miki aure. Waɗanda ma aka saki hotunan su tsirarar gaba ɗaya ba a ce za a musu aure ba, sai ke da naki na Fulani tab ɗin. To wai wa suka ce za su aura miki?"
Nihat ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma dai ina tunanin kawai guduwa zan yi." Husna ta ce, "Ni ma na yi wannan tunanin, kada ki tsaya a cuce ki." Buɗe ƙofa aka yi, duk suka yi shiru suka juya suna kallon ƙofar. Yaya Faruk ne ya shigo ɗakin. Nihat sai da zuciyarta ta kusa shigewa cikinta don ba ta mance dukan tsiyan da ya mata shekaran jiya ba. Banda ma Umma ta masa jan ido ta ƙwace ta a hannunsa. Ya wani murtuke fuska yana kallon Husna cikin ɗaga murya ya ce, "Ke uban wa ya baki izinin shigowa gidan nan? Ta ina ma kika shigo don uwarki?" Husna ta miƙe tana sussunna kai, jikinta na ɓari. Ita dai Nihat banda faɗuwa babu abin da gabanta yake, har ta fara kallon banɗaki ko can za ta shige ta kulle. Ya daka ma Husna wani razanannen tsawa ya ce, "Zo ki fita kafin in karya ki, in karya kuma banza da wofi." Jakarta ta ɗauka ta nufi ƙofa ta sauri har tana tuntuɓe. Tana fita ya doka ma Nihat wata harara ya ce, "Kin ga sakamakon bin ire-iren ƙawaye irin wannan ko?" Cikin rawar murya ta ce, "Yaya ita Husna ai babu ruwan." Haure ta ya kai da ƙafa zai ta kauce, ta fashe da matsanancin kuka daidai shigowar Umma. Umma na ganin sa tana tafa hannu ta ce, "Wato duk warning ɗin da na maka bai ishe ka ba ko Faruk? Duk jan kunnen da na maka kar ka sake dawowa hanyar ɗakin nan, watsi ka yi saboda ban isa ba ko? To uban naku ma da ya ga abun nan ko nuna ta da yatsa bai yi ba, balle ya kai mata hannu. Kai ko zagi bai haɗa sa da ita ba. To wai shin ma ina ruwanka Faruk, me haka? To wallahi ka shiga hankalinka ka fita harkarta a gidan nan, ka shiga hankalinka na ce." Shi Usman da yake ba mahaukaci ba ne, ai nasiha kaɗai ya haɗa shi da ita, tun daga sannan ma ina ya sake saka ta a ido. Abin nan dai na ga ba yaƙi ba ne, kai iskancin da kake yi Allah ne kawai ya sani, waye ya tsawatar maka? To a hirɗinka Faruk, kar ka kuskura in nuna maka ɓacin raina. Ita dai Nihat sheshsheƙa kawai take, shi kan banda kallon mahaifiyarsa babu abin da yake, ji yake kamar ya karya Nihat ko zai ji sauƙi a ransa. Juyawa ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Umma ta bi shi da harara sai kuma ta ja tsaki ta ce, "Rabu da shi, ba kanki farau ba ai." Daga haka ita ma ta fice daga ɗakin. Ta yin wannan.